Wai an ce za a canza kuɗin Najeriya. Canzawa aka yi. Ai an canza kusan shekaru 10 da suka wuce. Ashe abin da suke nufi wannan wai rubutun Larabci da duk ke damunsu. Don me aka rubuta rubutun ajami a nairar Najeriya? Wai ana so a musuluntar da Najeriya. To in dai rubutun nan na ajami ba Larabci ba ne, kun san ba ma Arabiya ba ne. In dai wannan shi ke nufin musuluntarwa, to mu da aka sa rubutun boko kuma fa, wa aka fi cuta kenan to? Mu aka fi cuta to. Amma sai dai wal kafiruna humuz zalimun. To amma kuna da shugabanni, kuna da 'yan siyasa, su waye suka yadda da wannan magana banzar wai a sa hannu a ciki? Ba shugaban da kuka zaɓa ba ne? Masu cin amanan mu, mu zaɓe ku kamar za ku yi abin kirki ku zama na abu daban. To Allah ya san mun zaɓe ku ne akan mun san mun gamsu da nagartanku. Kun saba kuma Allah zai shiga tsakaninmu da abin da kuka yi kenan. Ba ma kuma da dama kan mun ci a zaɓe ku saboda mun kalli alkhairi ne. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. In taraktumul haqq taraknakum. A zo da wannan magana banza? Ga wannan babban bankin da ya hau yake ta mana tsiya ta ku? Kun kuma ƙyale shi. Amma an samu musulmin da ya hau, shi wancan kafiri shugaban ba zai kau da shi. Abin da muke cewa wai ina wakiltar musuluncinmu? Ko dai sai mu yi shiru, mu yi magana, lan naskuta alal haqq. La tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. Sai su raina ku. Ito amma da laifin mu ai, laifin na shugabanni ne ka ba na ba ku misali ba. Nawa muke cin amana tsakaninmu? Nawa muke da muguwar maƙwabtaka tsakaninmu? Nawa muke da gaba da juna tsakaninmu? Nawa almajirai ke raina malamansu saboda fitina, haifar da fitina? Ka karanto hadisi ƙwaya ɗaya ka tada unguwa fitina. Kai ma ka zama ɗan akara makallahu. Fitina ne ka zama shedani. Ka farraka jama'a. Nawa musulmin ke farraka ahli suna suke haɗuwa kowa da son zuciya. Likulli jama'atin fina imamun walakin aljami'a bila iman. Saboda idan bango ya tsage, to ba ma banguna ne suka tsage, ko ka ce bangaye. Ba kadangare ba ne, kadangaro ne. Mushkilolinmu da yawa, da tawa, da taka, da taku, da tasu, da tabu. Ba wani tsarkake cikinmu. Ni mai magana ina ji maka yana tsoron hali na nima. Kai ma ka ji ma kanka. Me magani? Mu haɗu mu gyara mana. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal lallakum tuflihun. Na huɗu kenan. Na biyar sai ce da zaran shugabanninku sun aje Ƙur'ani ba shi ba ne alƙalinsu, sai Allah ya ci gaba da gwara kansu. Ba za su taɓa haɗuwa ba. Su yi ta rigima ko kawa akan kujera ɗaya. Kujera ɗaya huluna 30. Kai ɗaya hula 30. Sai ni, sai ni. Su shiga radiyo suna cin mutuncin junansu da sunan siyasa. Ana ƙarya, ana tsafi, sai an yi mulki. Me ya daɗi cikin mulki? Mulkin da 'ya'yanka ba sa samun lokacinka, iyalanka ba sa ganinka, ga cinye dukiyar al'umma galiban. Sannan Allah sai muku hisabi. Ya Allah, Allah ka kawo mana ɗauki. Hadisi na biyu ba zan kawo shi ba, duba da lokaci. Kawai abin da ya rage shine abin da ya shafi tsokaci. Na yi tsokaci ƙwaya ɗaya. Tsokaci na na biyu, ku ji wannan magana da kyau. Ba don mai wannan tsiyar ta ma isa ba, wata shaidaniya ce ta bayyana kwanan nan da wani shiri da suke yi, mun san akwai masu ɗaukanta, ɗaukan nauyinta. Mai sunan Tura Ta Kai Bango, jarumar Hausa, ba abin da take illa zagin Ɗan Fodiyo da cin mutuncin shi da ƙoƙarin wai kunna wutar fitina tsakanin wai Hausawa da Fulani. Na ce, awo, kin makara da ke da iyayen gidanki. Wannan al'umma ce guda ɗaya, musulunci ya haɗa su bayan da za ku yi. Mun san akwai masu ɗauka. Ba ka ganin hayaƙi ka ce babu wuta.
Shi hayaƙi adireshin menene? Wuta ne. Suna nan, tana nan ta buɗe shafi. Na ji wani profesa na tarihi a jami'ar Audu Mumuni a Niger, Bahaushe, shi ma irin wannan magana. Ya zagi ɗan Fodiyo, kaza kaza, ai jihadin shi kawai ta'addanci ne aka yi ma Hausawa, Hausawa ku farka. Me kuke so ka kawo? To muna faɗin wannan dan 'ya'yan musulmi ku ji su, tunda muna da manabir, muna da wurin aika da saƙo. Ku sani shedanu ne, makirai ne, kuma matasa ku buɗe. Misali ga shafi, zan ba ku suna, ku ce kifi na ganin ka mai jar koma. Ku tsari abin da suka faɗa, ku dinga musu raddi. Saboda alhadidu bil hadidi yufat, ƙarfe ke dukan ƙarfe. Yo, idan ƙwai ya ce dutse fito mu yi boxing, in ji ƙwai. Ƙwai ya ce dutse mu yi kokawa, sai dutse ke ce da Allah na tuba, amma ku Allah ya tsine ma dutse ko wanda haka ne shi. Yo, idan ainihin shi ƙwai bai ji shayi ba, dutse ka jin shayi? Yo, idan ƙwai ya ci karo da dutse ya fashe, to ina ga idan dutse ya faɗa kan ƙwai ya yi mai? Ya marmashe. To da haka baya halatta yin shiru kan munkarin masu munkari. Tana yaɗa wannan fasadi, an turo min, malam bari ka ji, ai ba sai na ji ba. Mun san inda suka fito, mun san wa suke ɗaukar nauyinsu. Yanzu kai da ka faɗa, wace rawa ka ɗauka? Na gaya wa malam, iyakanta kenan. Ni ka san kafin nawa na faɗa, nawa ne lakcoci a waje da wajen Najeriya akan haka misali. Kar ka zamanto wanda baka motsa komai, motsa alkhairi. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum al waylu mimma tasifun. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alayka bil kafirin wa alayka bil zalimin wa alayka bil munafiqin wa alayka bil mudhabbibin ya rabbal alamin. Allahumma sallimna min al uyub وجنبنا الوقوع في الذنوب يا رب العالمين. وهب لنا أعمالا هي عندك من المرغوب يا علام الغيوب. اللهم من علينا بالهداية. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, wahala da fatara da tajrifi Allah ka yaye wa musulmi. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Zaɓe da ke tinkaro mu baɗi, Allah ka sa a yi lafiya. Jini, Allah kar ka sa ya zuba. Allah ka ɗauki mulki da jagoranci a jihar mu ta Kano da ƙasa, ka danƙa ma bayinka na gari. Duk azzalai masu mugunta, Allah kar ka ba su, ka kiyashe mu daga sharrin su, ka tsara addinin mu da malaman mu na sunna da dukkanin malamai na kirki ya Allah. Ƴaƴan mu Allah ka musu tarbiyya, ka tsara ibadojin mu, Allah ka mai da arziki hannun musulmi ya arhamar rahimin. Allah an shirya ma addinin ka makirci da matagu, Allah mai da kansu. Alkhairi inda ke kawo ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdu lillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.